أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa da daidai. ‘Yan uwa musulmi, za mu tashi babin da yake magana a kan ramkanuwa a cikin sallah. Babun fisahawi, babin ramkanuwa a cikin sallah. Idan aka ce ramkanuwa dai, wato kamar mantuwa ne. To saboda haka nan wannan babi a cikin wannan littafi mai albarka al'aharadi ya ce babun fisahawi, wannan babi ne da yake magana akan wato ramkanuwar sallah. Wa sujudu sahwi fi salati sunnatu. Malam ya ce ita sujudan nan ta ramkanuwa saboda mantuwa da ake yi, sujudodi guda biyun nan fi salati a cikin sallah, sunnatin, yin su din sunna ne. Wato yin wannan din sunna ne saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata lokacin da ya samu ƙari, ya aikata kuma lokacin da ya samu rage. To saboda haka nan ya zama sunna. To saboda haka ko da matambayi zai tambaye ka wai ita sujudu sahwi a cikin sallah menene matsayinta, sai ka ce mishi wato sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, domin shi ya fara kuma duk mabiyin shi haka zai yi. Falil kusani sajadatani qabla salami ba'da tamami tashahhudaini ba'da tamami tashahhudaini yazidu ba'dahuma tashahhudan akhara. Yace wanda ya samu ragi a cikin sallah, ya rage wani abu a cikin sallah, saboda ita dama sallah gaba ɗayanta ababe ne wanda sun kasu guda biyu. Na farko shine a ƙawalin wa af'alun, maganganu da ayyuka. Maganganu da ayyuka, idan aka ce maganganu da ayyuka shine na farko ne iƙama tana cikin magana, sannan kabbara magana ce, sannan karatu magana ne. To amma idan aka ce ayyuka kuma, to kaga ruku'i, ka tafi ka kama gwiwa, wannan aiki ne, ka ɗago aiki ne, ka kai goshi aiki ne, ka ɗago aiki ne, wannan ayyuka ne na sallah. To saboda haka a cikinsu kuma sai aka kasa su gida uku. Daga cikinsu akwai arkan, rukunai, wanda wajibi lokacin da mutum ya bar su sai ya zo da su idan da halin zanwa da su, idan babu hali kuma sai dai ya gewar da raka'ar da aka rasa wannan rukuni daga cikin sallah. Ka ɗauki misalin ruku'i ko sujuda ko karatun fatiha ko sallama. Da saboda haka waɗannan rukunai ne daga cikin rukunan sallah. Idan aka ce kuma abin da ya shafi sunnoni, to wato su ne abin da ya shafi sunnoni kamar irin su karatun tahiya da sauransu. To ga su nan dai malamai sun karkasa su a cikin sallah ta yadda kowanne ga hukuncin da za ka ba shi. Mustahabi kuma ga shi nan shi ma ba a yi mishi ƙabli saboda an bar shi. To saboda haka yake wanda ya yi ragi a cikin sallar shi, in dai ba mustahabi ba ne, to sajaratani, ya yi sujadoji guda biyu ƙabla salami, kafin ya yi sallama. Lokacin da ya gane ya ƙare sallar shi kan ya yi sallama, to sai ya yi wannan wato ƙabli ɗin, ya yi wannan sujadoji guda biyu. Sai ce Kafin ya sallama ma, amma ka gane ba da tamamin tashahudai ne, bayan tahiyoyi guda biyu, ma'ana bayan ya ƙare tahiyar shi ma ta ƙarshe, maimakon ya yi sallama ba zai yi sallama ba. To a lokacin nan ne zai yi wato waɗannan tahiyoyi guda biyu. Kuma idan ya yi sujadoji guda biyu kai, idan ya wannan sujadoji guda biyu, yazidu ba'da huma, kuma bayan wannan sujadodin guda biyu yana yin ƙari, ƙarin ne tashahudan akhara, wata tahiya daban. Wannan kaga akwai masu cewa wato ƙabli ba a yi mata tahiya saboda tana cikin sallah dama, ma'ana kana cikin sallah ne kake yin ta ba tare da kayi sallama ba. Wasu suka ce a dole ma kai tahiya. To dalili da za a yi tahiya shine inda ma wani zai ce maka ba dole ba ne, sai ka ce mai ai ya zama tilas a yi tahiya, saboda akwai hadisi na Mugira bin Shu'ba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi tahiya bayan sujadoji guda biyu da yayi na ramkanuwa, ya yi tahiya. To saboda haka nan kaga za a yi wannan hadisi. Suka ce akwai maganganu a kan shi, amma walahu shawahid, yana da shawahid, wato hadisan da suke ƙarfafa shi. Bayan haka nan akwai hadisi na Imran ibn al-Husayn. Imran ibn al-Husayn ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wato lamkanwa a cikin sallah, yayi sujudoji guda biyu, bayan su kuma yayi wato asalin tahiya. To saboda haka waɗannan hadisai guda biyu sun ishe ka hujja cewa duk bayan wannan inda aka samu wannan za a yi tahiya, ba daga an yi wato sujudoji guda biyu an dago kawai a ce assalamu alaikum. Wannan babu hujja a kai shi, tun daga hadisai sun hutu. Saboda haka sai ya ce wannan kaga dalili kenan. Dalili kuma na in kayi ragi sai ka yi kabili. To wannan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin Abdullahi ibn Bujaina. Abdullahi ibn Bujaina ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah azhar, sai ya mance bai zaman tahiya ba. Manzon Allah da ya ƙare sallah sallallahu alaihi wasallama, maimakon ya yi sallama bai yi sallama ba, yana ƙarewa tahiyar ƙarshe, maimakon ya yi sallama bai yi sallama ba, sai ya yi sujudoji guda biyu, ya yi tahiya ya sallarci. To kaga wannan ya baka dalili akan duk wanda ya daki ya yi me, duk wanda ya daki ya yi sujudoji guda biyu kafin ya yi sallama. To wannan shine. Da saboda haka yanzu ma da ya gaya maka inda za ka yi sallama, ya ce maka wato inda za ka yi kabli din, ya gaya maka siffarta shine sujudoji ne guda biyu ake yi, gurin da ake yin su kafin a yi sallama bayan tahiyoyi sun cika. Sannan kuma ya gaya maka bayan wannan din ana yin tahiya daban, kuma kowanne da dalili. Walin ziyadati, sannan kuma wanda ya yi ƙari a cikin sallah, sajadatani, zai yi sujadoji guda biyu ba'da salami, bayan sallama. Ya tashahadu ba'da kuma, yana yin tahiya su ma a bayan su, bayan waɗannan sujadoji da ya na ba'adi. Wa yusallimu taslimatan ukhra, kuma zai yi sallama wata sallama daban, ba zai ce ba ta farko ta isa. Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda ya zo sallah, sallar la'a wato azhar, shi ma hadisin Abdullahi ne wato da ya kawo, ya ce manzon Allah ya salla azhar sai yayi raka'a biyar. Aka ce ya Rasulullahi an samu ƙari, sai yayi mi, yayi sujadodi guda biyu, shikenan aka yi tahiyya aka sallamce. To wannan shine ba ni kenan. Raka'a biyar ya ƙara, sai da ya sallama aka ce mishi an samu ƙarin raka'a guda, sai ya yi wato sujadodi guda biyu, ya zamna ya yi tahiyya ya sallamce. Wannan shine dalilin yin ba'adi. Duk wanda ya ce ba ruwan shi da wannan ba zai san su ba, to shikenan kuma Allah ba ruwan shi da sallolinka, saboda baka yi koyi da baka yi biyayya ba ga wanda aka turo mishi mala'ika ta hanyar wahayi. Sannan kuma ita sallah saboda muhimmancinta da girmanta, ai manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallama Shi aka ɗauka aka tahi da shi, aka yi isra'i da shi, aka je aka nuna mishi sallah, aka ba shi sallah wato. Sannan kuma bayan an ba shi sallah aka biyo shi, mala'ika Jibril ya biyo shi, ya gwada mishi lokutanta, ya gwada mishi tuhata, ya gwada mishi adadin rakawoyin. Saboda haka kai yanzu sai ka wari naka, to ka kai kaɗai za ka yi kayanka. Allah ba ruwan shi da wannan sallah ta kan matuƙar baka biyo ta ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Shi kuma Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka ashe wannan sunna sunna ce gashi, amma kuma sanin ta wajibi ne, sanin ta dole ne, tilas ne ga dukkan masallaci baligi al'aqil mai hankali. Saboda haka sai magana ta gaba, malam ya ce wa man naqasa wa zada, wanda ya samu ragi ya samu ƙari, sajada qabla salami, yayi sujada kafin yayi sallama, yayi sujada kafin yayi sallama, kabli zai kenan. To wannan kuma suka ce idan aka samu ragi da ƙari a haɗe, dalili shine wato duk lokacin da aka samu ragi da ƙari a cikin sallah, to ɓangaren ragi ɗin nan shi yake rinjayar ɓangaren ƙari. Da saboda haka nan wannan shine. Kaga a can gurin mun kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan yayi ragi, ma'ana da ya rage a cikin sallah bai yi zaman tahiya ba. Kaga idan baka yi zaman tahiya a cikin sallah ba, ragi ne kai, kar ma kai wani shakku. Saboda baka yi zaman tahiya ba a cikin sallarka, sallarka ta rasa wani abu na zama, zaman da yake sunna ne, har da karatun tahiya a ciki, har da kabbara a ciki, duk ka mance baka yi ba. To saboda haka kayi ragi. Sannan kuma ƙari, kaga manzo Allah ya ƙara raka'a guda kenan. Duk lokacin da kai ƙara raka'a guda, to ka tabbatar da cewa in dai ka tuna ka gane, to akwai yi akan ka ba'adi. Saboda haka nan kaga wannan ka gane ragi wato da ƙari daban-daban. Sannan kuma idan ragi da ƙari suka haɗu a nan take a cikin sallah guda, sai ka rinjayar da ɓangaren ƙabli. Wannan kwa misali ɗaya za mu sai mu wuce. Saboda haka shine ka zo kana sallah, kai ne ka zo kana sallah, da ka zo zaman tahiya sai ka mance ba kai zaman tahiya ba, kaga ka samu wato ragi. To shikenan kana nan kana fama da wannan tunanin na cewa idan na ƙare akwai ƙabla a kaina kenan. To saboda haka nan kana kafin ka ƙare din kuma wannan tunanin sai ya sake ingiza ka, sai ka tafi kuma sai ka ƙaro rakawoyi suka zama biyar. Saboda haka a nan ɓangaren na farko ka yi rage, idan ka duba can gaba kuma ka yi ƙari, ka ƙaro rakawoyi sun zama biyar, ga nan ba kai zaman tahiya ba. To saboda haka an samu ragi da ƙari, to sai ka yi hukuncin ragi ya wadata maka, shi ne yake da rinjaye bisa ga hukuncin ƙari. Da wanda misali ɗaya kenan wanda za ku shi muka ɗauki alƙawarin za mu kuma mun wuce. Saboda haka sai ce wa man nasiyar sujuda qabliya, wanda ya mance sujada qabli bai yi ba. Misali qablin ta kama ka, kai ne kila baka yi zaman tahiya ba, kuma maimakon idan ka zo kai sallama, wato kafin ka yi sallama kai qablin, kuma sai ka mance. Shine wa man nasiya sujuda qabliya kenan. Wannan qablin da ta kama ka, maimakon za ka yi ta kafin kai sallama, kuma sai ka mance hatta sallama, sai sallama, shine har yayi sallama bai tuna ba. To sajada in kana qariban, in a nan take mutum ya tuna yayi wannan sujada din kenan ta zama ba'adi, tunda ta zama bayan sallama ne. To saboda haka sai ya yi ta a nan take in a kusa ne kenan. Kana assalamu alaikum, kila kana yin azkar wanda suka zo a cikin hadisi bayan sallama da ake yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, kafin ka kare wannan azkar din kawai shikenan sai ka tuna cewa ashe ni fa akwai kabla a kaina, kuma gashi na ranga sallama. Saboda haka kawai ta koma ba'adi. Yan sai kai ba'adi, kai tayya ka sallamce, shi kenan sallar ka ta gyaru. Wa in tsala, in ku abin ya yi tsawo, ya daɗe bayan ka gaji da zama a cikin masallaci, ko har ka huta ka tahiyar ka gona ko gidanka ko wani gurin ma'aikatar ka ko kasuwa ko makamancin wannan dai. To saboda haka sai ka tuna ɗazu da na yi sallah, ashe ni akwai Wani gyara a kaina na ƙauli ban yi ba, saboda a sakamakon ban yi zaman tahiya ba. To saboda haka shine wannan aukar min al-masjidi badala sujudu. To wannan sujada dai ta ɓaci. Maganar ƙabli ko ba a yanzu babu ita a nan, tunda abu ya daɗe. Sai dai wata budulu salatu ma'ahu, wannan sujada dai ta ɓaci na farko, amma sallah tana iya ɓaci ita ma tare da ɓace shi wannan sujuda ɗin. Amma in kana ala salati sunanin, in ya kasance sunnoni guda uku ne. Idan bai kasance sunnoni guda uku ba ne fa, ma'ana awa ƙasar ko kuma fiye da haka na min zalika, ma'ana in kamar zaman tahiya ne mutum ya manci bai yi ba, bai tuna ba sai da ya tafi kasuwa ko gona ko gurin mahirantar shi ko wani aikin gaban shi ko wasu harkoki na duniya, kawai sai abin ya faɗo mishi cewa ɗazu lokacin da na yi sallah a zahar ban yi zaman tahiya ba, maimakon in yi kabli kuma ban yi kabli ba. Saboda haka nan wannan sallah ta ɓaci. Yanzu abin da za a yi, wata za a sake. Wannan tilas ne, dole ne, wata za a sake, wannan sallah ta ɓaci. Amma idan wato tsayuwa ce, karatun sura ne, ya karanta fatiha, da yau ya karanta sura a rakawoyin biyun farko bai karanta ba, to saboda haka na nan ba zai yi komi ba, sallar shi ta yi kyau in dai irin haka ya yi, ma'ana ya wance ta yawon shi, daga baya sai tuno bayan abu ya daɗe, to shi kenan wannan. To wannan shine shi ma misalin shi. Wa illa, amma in ba haka ba, kaga malam yake fala ta budul, in dai bata kai sallah uku ba, sallah bata ba ci kenan. To wannan kaji shi ma kenan. Ashe tilas ne, dole ne, wajibi ne duk mukallafi wanda asalin sallah ta zube mishi tilas dole ya yi, to kuma dole ya san farilla, dole ya san sunna, dole ya san mustahabi. Tilas, dole, wajibi. Kamar yadda ya zama tilas kai sallah, kuma tilas ka san farillinta. Kamar yadda ya zama tilas kai sallah, tilas ka san sunnoninta. Kamar yadda ya zama dole kai sallah, dole ka san mustahabai. Ba dan komai ba, dan in ta ɓaci yadda za ka yi ka gyara. Amma in baka san waɗannan ba, to gyaran ka akwai wahala, akwai wahala. Kuma ni na tabbata wata nan sai ka taɓulo ta. To saboda haka mutum ya yi zaman shi, ya ce shi ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, sai ranar da sallar ta rikice mishi ya bar da ya sake wata. Malamai suka ce in dai bata kai wajen inda shari'a ta bata ta ka bar ta, ka kirkiri wata, to wannan ran nan kai baka da sallah gaba ɗaya. Saboda ni ita wacce wanda ya kamata ka gyara ba ka gyara ba, ka bar ta. Ita wadda ka sake, Allah ya ce bayyana ta, shi tashi da barin nan ita ce tashi. Ta ga matsala ce wannan. Amma na haka yake zaman shi kawai, shi ga darar shi in ya rasa yadda zai iya sake. Da wannan ba dabara ba ce ka ɗauka. Manzo Allah ya yi kabli, ya yi ba'adi, to kuma kan ya samu za ka yi ba. To yan uwa musulmi, sanin farillun sallah wajibi ne, sanin sunnonin sallah dole ne, tilas ne. Wallahi dole mutum ya san su, ko kuma ya taɓa rin sallolin shi kawai. Saboda in dai baka san su ba, to har kullum sai ka rikita sallar ka kasa gyara ta. Sannan kuma ya ce wa man nasiya sujudal ba'adiyya, wanda ya mance sujada ba'adi ita kuma bai yi ba, kawai da ya sallama ya mance ya yi ƙari wanda dole sai an yi ba'adi, kawai ya ja sabbin shi, ya addu'a shi, ya tashi ya tafiye shi, ko ya zaman shi ya daɗe, kawai shi kenan kuma sai ya tuna. To walau ba da amin, wannan zai sujadace ta sajadahu, shine ya sujadaci wannan sujada walau ba da amin, ko da bayan shekara guda ne ya tuna. Wannan zai nuna maka komai tsawon dadewa ka tuna, ba ma shekara ɗaya ba. Duk lokacin da ka tuna shine sai ka yi wannan ba'adin, kurin ba'adin kaɗai za ka yi, ba ta ka sake sallah. To wanda za ka yi ba'adin kaɗai ku shine idan kana da alwala, amma wajibi sai kana da alwala. In ma ba ka da, to yanzu ka tuna zuwa za ka kai alwala, sai ka zo ka zamna ka fuskanci alƙibla. Idan ka fuskanci alƙibla sai ka ce Allahu akbar, wannan takbiratul ihram ce kai. Sannan ka ce Allahu akbar, wannan ta kai goshi ce. Allahu akbar, wannan ta dagowa ce. Allahu akbar, wannan komawa sujuda ne.
Allahu akbar, wannan kuma ka ɗago kenan. To saboda haka haka za ka yi, sai ka yi tahiyya, sai ka sallamce, ka yi ba'adin tun barar ta kuce maka kamanci. Wa man naqasa, wanda ya samu ragi, ya samu ragin faridatan, wato ya samu ragi na farilla, to wannan fala yujbar bihi, fala yujzihi sujudu anha. Ma'ana wanda ya rage farilla a cikin sallah, kamar ruku'i ko sujuda ko karatun Fatiha ko sallama, to wannan sallar shi bata gyaruwa, saboda wato gyaran sujuda da zai yi na ramkanuwa zai gyara mishi wannan. Zai gyara wannan, dole ne ka zo da wannan abin da kamar ce inda damar zawa. In babu damar zawa, in har ka riga ka sallama ne gurin gyara ya wuce, to yi ne ka sake sallah. To kaga nan shari'a ce ta ɓata sallar taka, saboda haka ya tashi ka sake. Amma shari'a ba ta ce ba sallar ka ta ɓaci, ga yadda ta ce a yi a gyara, kai ka ce ba za ka yi ba, sakiya za ka yi, saboda baka san yadda za ka yi ba. To kuma kai da Allah ya halicce ka, ka san yadda za ka yi ka nemi tuwo, ka san yadda za ka yi ka zauna da iyalinka, ka san yadda za ka yi kai mu'amala da mutane, duk ka san wannan, amma baka san yadda za ka yi ba in sallar ka ta ɓaci ka gyara. Kai ku Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ga abin da Allah ya halicce ka dan shi baka iya ba. Abin da Allah ya halitta dan kai su ka shagaltu da su. Misali dukiya, irin su dabbobi, Allah ya halicci waɗannan ne dan mu. Kada ka shagaltu da su, in ka ba Allah, Allah zai haɗa ka da su, dama dan kai ya halicce su. Eh, dabbobi wannan shi yasa ma ya kace musu dabbobin ni'ima, dan Allah ya yi su ne ni'ima ga ɗan adam. Saboda haka da mu sai muka shagaltu da wannan. To ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya san bai san farillin sallah, bai san sunnoni ba, ya tsaya ya san sani na hakika. Sani na hakika, sanin wani mai wadatu maka, tilas ne ka san su. Sannan ya ce wa man na ƙasa da fara'ila, duk wanda ya rage mustahabi a cikin sallah, fala sujuda alaihi, babu sujada a kan shi. Wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnatayn fa aktsara. Yace ka gani, duk wanda ya mace mustahabi to ba zai gyara ba. Irin su Allahumma rabbana wa lakal hamdu sai ka mance. Irin su cewa Allahu akbar lokacin da kake ruku'i ko lokacin da kake sujuda ko lokacin da ka dago daga sujuda, amma banda takbiratul ihrami. To sai ka mance wannan sau ɗaya tak, sai ka ce kayi rage kai kauli, to ka ba ta sallar kai kauli. Saboda haka nan ka ga sai ce to wannan sujuda ta kabli da za a yi bata kasancewa sai in mutum ya bar sunnoni guda biyu. Sunnoni guda biyu wanda suke sauƙaƙaƙu ba su da ƙarfi kenan. Amma sunnatul wahidatu shine wa amma sunnatul wahidatu fala sujuda laha, amma sujada ɗaya in dai sauƙaƙaƙƙiyar sunna ce, wato sunna guda marar ƙarfi ba za a yi sujada ba saboda barin ta ita ɗaya, fala sujuda laha, babu sujada a gare ta. Illa sirra wal jahar, sai dai sirrin cewa da bayyanawa, to waɗannan ku sunnoni ne mu'akkada masu ƙarfi. Kowane ɗaya ka bari daga ciki to ka bar wata sunna mai ƙarfi kuma za ka yi ƙabli, idan gurin ba'adi ne za ka yi ba'adi. To saboda haka nan shine kaga sallar sirri ita ce sallar azhar baki ɗayan ta a sirrance, sallar la'asar baki ɗayan ta a sirrance, sallar isha biyun baya a sirrance, sallar magariba ɗayan baya a sirrance. To waɗannan su ne salloli wanda suke na sirrancewa. To a nan lokacin da ka zo ka bayyana baka gane ba lokacin har ka kai inda babu damar ka koma ka gyara, to wannan abin da zai biyo baya shine ma'ana kaga ka sirrance, wato ka bayyana inda ake sirrancewa, kaga kayi kayi a sallah azhar ka zo kai karatu har kai ruku'i baka gane ba, har ka ɗaga daga ruku'i baka gane ba, to kaga a nan gurin kayi ƙari, saboda haka kana buƙatar ba'adi. Idan kuma ba sallar azhar la'asar duk kai haka, sallar wato biyun baya na sallar isha, a biyun bayan nan ka bayyana karatun ka har kai ruku'i baka gane ba, sai daga baya ka gano, to in ka gane akwai ba'adi a kanka. To kaga wannan sunna mai ƙarfi kenan. To haka nan kuma gurin bayyanawa shine sallar isha Biyun warko, sallar asuba dukkanta, sallar wato magariba biyun warko. To wannan sai ka mance, sai ka ɓoye karatun su, baka tuna ba har sai da kai ruku'i ka ɗago ka gane haka. To lokacin da ka ƙare sallar ka, ka gani akwai ne a kanka, akwai abu wani hukunci na ragi da kai. To saboda haka wannan jahariya kenan. Kaga a nan gurin sai ya ce kai ne, sai ya ce to wannan saboda haka kai kaule. Shi yasa ya ce man asarra fil jahari, wanda ya bayyana ya asirce inda ake bayyanawa, sajada qabla salami, yayi sujada kamin yayi sallama. Wa man jahara ne, wanda ya bayyana kuma fi sirri inda ake sirrancewa, sajada ba'da salami, yayi sujada bayan sallama. To wannan shine. Kuma a nan ina ganin ya kamata mu dakata insha Allah, tunda wato mabudi ne muka yi. To insha Allah kuma sai mu abin nan zuwa gaba. Allah Ubangiji, abin da muka waɗi ya zama daidai, Ubangiji ka ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi irin namu, ya Ubangiji kai mana gafara. Allah ka ji kanmu, ka ji kan mahaifanmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci ga musulmi, Ubangiji ka ƙasƙantar da kafirci ga kafirai, masu goyon bayan kafirci, Ubangiji ka karya su, kada ka ba su sa'a. Ya Ubangiji ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu gaskiya, ka fahimtar da mu gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah Ubangiji, kada ka jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin mu. Ya Ubangiji ka jarrabe mu daidai imanin mu ya Allah. Ya Allah Ubangiji ka dora mu akan turba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah Ubangiji ka dora mu akan turba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka gane da mu gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya.